Tawagan 'yan majalisar dokokin Amurka ta iso Najeriya a yau Lahadi domin binciken iƙirarin kisan kiyashin da ake yi wa Kiristoci a Najeriya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce ya gana da wakilan kuma zuwan tawagar na cikin abubuwan da suka amince da shi a tasu ziyarar da suka kai birnin Washington a watan da ya gabata. Cikin sanarwar da Ribadu ya fitar a shafinsa na sada zumunta ya ce, tawagar ta ƙunshi 'yan majalisar dokokin Amurka da suka haɗar da Mario Diaz-Balart, Norman Torres, Scott Franklin, John Ciscomani da Riley M. Moore. Kazalika jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills na cikin tawagar kamar yadda Ribadun ya sanar. Har ila yau ya ce sun tattauna matakan yaƙi da ta'addanci da samar da zaman lafiya a Afirka da hanyoyin ƙarfafa ƙawancen tsaro da ke tsakanin Najeriya da Amurka. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ne shugaban Amurka Donald Trump ya lashe takobin kawo wa Najeriya hari kan zargin yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a Najeriya, zargin da hukumomin ƙasar nan suka sha musantawa.